Wata mawaƙiya ta maka El Mu'az a kotu bisa zargin yi mata barazanar kisa. A ranar bikin malamai ta duniya ne kuma aka samu wani jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Hausa, wato Kannywood, ya yi wa wata malama dukan kawo wuƙa bisa zarginta da ta daki tasa 'yar.
Mai kawai sai ya jawo wanda yana ja ni kawai sai ya kifa min mari ya fara taka bayana da.
Mawaƙiya kuma jaruma a Kannywood Amina Abdullahi, wadda aka fi sani da Ummi BY, ta maka fitaccen mawaƙin nan El Mu'az Muhammad Binuwa a kotu kan zargin tsoratarwa. Ta shigar da ƙarar ne babbar kotun majistare da ke unguwar Rigachikun Kaduna a ranar 29 ga watan Satumbar 2022 ta hanyar lauyanta mai suna Abdulsalim Umar na Chambar MT Muhammad & Co. Pinnacle Chamber da ke kan titin Alƙali cikin garin Kaduna. Sammacin ƙarar, wadda mujallar Fim ta samu kwafinsa, ya nuna cewa Ummi ta shigar da ƙarar El Mu'az ne bisa babban laifin barazana, wato Direct Criminal Complaint for the Offence of Intimidation, wanda ya saɓawa sashe na 377 na kundin Penal Code na Jihar Kaduna na shekarar 2017. A sammacin jarumar ta faɗa wa kotu cewa ita mazauniyar garin Birnin Yero ce, yayin da shi El Mu'az mazaunin unguwar Kaji ne da ke garin Kaduna, don haka kotun na da hurumin sauraron ƙarar. Mawaƙiyar dai ta ci gaba da cewa a ranar 2 ga watan Satumbar 2022 ne ta kira wanda take ƙarar a waya domin su gaisa a matsayinsa na abokin hulɗarta, amma sai kawai ya shiga surfa mata zagi tare da yi mata barazanar sai ya sa yaransa sun kashe ta, ta kuma babu abin da za a yi tunda yana da ikon yin hakan a cikin al'umma. Da cewa a ci gaba da barazanar da yi mata da misalin ƙarfe 9 na dare na ranar 22 ga watan Satumbar dai sai ga wasu 'yan daba ya turo mata har gida domin su ɗauke ta su tafi da ita zuwa wani guri da bata sani ba, amma wasu bayin Allah suka taimaka mata suka hana wa'annan 'yan daba shiga gidan. Yanzu wadda ke ƙarar tana fargabar fita daga gida saboda tsoron kada wanda ake ƙarar ko yaransa da ya ɗauka su kai mata hari ba tare da wani dalili ba, in ji lauyanta. Kamar dai yadda lauyan ya ci gaba da faɗa, ya ce yanzu haka El Mu'az yana nan yana neman Ummi ruwa a jallo akan tunanin cewa shi wani isasshe ne wanda komai ya aikata ba za a iya yi masa komai ba. Lauyan ya nuna wa kotu cewa wannan abu da ake zargin El Mu'az da aikatawa babban laifi ne wanda ya saɓa wa sashi na 377 na kundin Penal Code na jihar Kaduna na shekarar 2017. Idan kun tuna, mujallar Fim a makon jiya ta ba da labarin yadda rigimar ta kaure tsakanin mawaƙan biyu. Baba Ari ya daki wata malamar Islamiyya saboda hukunta 'yarsa. Ana zargin fitaccen jarumin wasan barkwancin na masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Aminu Ari Baba, da jibgar wata malamar Islamiyya da ke yankin Ƙofar Nasarawa a jihar Kano bisa hukunta 'yarsa mai suna Hafsa da malamar ta yi a makaranta, sakamakon laifin da suka aikata. Malama Safiya, wacce ake zargin Baba Ari ya jibga, ta ce tana zaune a cikin aji tana biya musu karatu, sai yarinyar take cin cingam tare da wata ɗalibar a kusa da ita. Bayan kuma dama wani malami mai suna Malam Suleiman ya yi musu magana. Saboda haka ta ɗauki bulala ta daki ta kusa da ita, amma ita Hafsa sai ta ce ba za a doke ta ba, har suka yi sa'insa. Ana fara yi mata bulala sai ta zube ƙasa wanwar da nufin ta tayar da aljanu. Ina cikin tafiya ne sai na ga mahaifinta ya zo, yana cewa, "Ke Hafsa, waye ya doke ki? Wace ce malamar da ta dake ki?" Ana faɗa masa, kawai sai ya janyo ni, ya kifa min mari, ya fara taka min baya Da takalminsa. Kamar yadda za ku ji daga bakin malamar.
Zauna aji ina musu ƙari. Bayan na gama na ce su biya min, sai suka biya min, sai take cin cingom. Sai na ce mata ita da wata kusa sai cewa ne Hafsa ba Malam Suleiman ya muku magana ba. Sai na ɗauki bulala na zana ɗaya da na zane ta. Ita ma na zo na kita, sai ta riƙe ta ce wallahi ba zan dake ta ba. Sai cewa ne ni kuma wallahi sai na dake ki. Ta riƙe min hijabi na. Na ƙwace dai sai na dake ta. Ina fara yi mata bulala sai ta zube a ƙasa, wai aljanu take. Na to ina tafiya sai ga baban su ya zo. Ya ce ki Hafsa, waye ya dake ki? Wata malamar ce ta dake ki? Yana faɗa mai kawai sai ya jawo wanda yana jani kawai sai ya kifa min mari ya fara taka bayana da.
Amma matsala kaɗan, mun zo mun zauna da iyayen yarinyar a jiyan a police station, an yi maganganu, an tattauna, kuma na nuna na ansa laifina, na yi kuskure. Wallahi kudirar kar ka daɗa kar ka raga wuyan da yake da suna dan kwalin da na baya na daka haka, sai ta koma gefe, sai suka zo suka riƙe ni, na ciya za ta
To a nan ma iya cewa dai na shiga ban ɗauka ba, sam ba ta taɓa fidda ɓarawo ba.